Sunana Isiyaku Musa.
To, daga ina?
Daga Lamban Zango, Kaduna State.
Lambar Zango?
Eh.
Kaduna State.
Ya.
To, faɗa mana ƙorafinka.
To, kamar yadda mama police ta bayani, shi wannan police da na taimake shi, shi Shamsun abokin police ɗin ne.
Daga farko za ka fara, kar ka ɗaura daga inda ta tsaya.
Ok, to akwai lokacin da na shirya zan tafi Lagos, sai shi wannan Shamsun ya zo ya same ni ya ce man kar in tafi, tafiyan nan da nake yi yayi yawa, in dan saurara, akwai taimakon da zai tunda can shagunan da muke da shi an rurrushe, in dakata. Na ce to in na dakata aikin me zan yi? Ka bani tunda dai ina da jari na, in je in ci gaba da sana'a na. Sai ya turo min hoton motoci haka, sai ya ce man lallai wannan motocin za a saida su ne. Sai na ce to gaskiya ni yanzu bani da kuɗin da zan sayi wa'annan motoci. Sai ya ce da in ƙara haƙuri, sai na haƙura. Shagargari ya ƙara kira na waya cewa lalle wannan abu takardun motocin nan sun riga sun yi ready. Da ya ce min sun yi ready, na ce to ni fa ban da kuɗi yanzu, ya kake gani? Ce to in tallata. Na ce to zan yi ƙoƙara haka. An samu kaman kwana 7, ya ce min to wannan kwasan ɗin zai zo mai interview da shi. Na ce to ka gani ban san kwasan ba. Ya ce kar in samu matsala. Sai ya turo min wannan kwasan da sassafe ƙarfe 7 ina kwance a gida. Sai kwasan ɗin ya kira na waya, ya ce an tura mishi lamba na ne ya kira ni. To da ya kira ni sai na fito, na zo na same shi akan mashin ɗina. Na fito na same, na ce mai to ya ake ciki? Ya ce min to kaji kaji kaji. Na ce to ni fa ban da kuɗi. Ya ce to tunda baka da kuɗi, kamar yan uwanka magana su zo su sayi wannan motoci. Na ce to shikenan. Da ya tafi dai na zauna ina ɗan nazari dai, zuwa can na ɗan fara talla, sai na samu mutum ɗaya daga Saminaka ya zo ya siya. Ya zo ya ce to yana so ya siya. Da mai zo ya ce yana so ya siya, na ɗauke shi muka je gidan kwastan ɗin da shi wannan kwastan ɗin. Da muka je sai ya ce ma ai ba a shiga a lokacin da na je, akwai time da suke bayarwa. Yana ce to ka gani ba kafa nake da shi ba, ga ka sa ni wahala. To lokacin sanyi ne haka nan na daure na dinga jira har wannan lokaci yayi. Ina cikin mota suka ja ni suka shiga da ni cikin gidan kwastan. Muka shiga da wannan bawan Allah. To ni ban da kafan da zan iya bin su in je in duba in ga halin da ake ciki, amma su wa'innan din ya shiga da su, suka je suka zazzaɓa. Na ce to saboda ya zama shaida, in kun ga motocin ku ɗauko ma a waya a nuna ma a ce eh ga halin da ake ciki. Shi suka ɗauko waya suka zo da shi. In ce to kai ranka dai, ai tunda ka ce man in ka maka mutane ne, ai da ni ya kamata kai magana ba da su ba. Ya ce a ai ba da matsala. Na ce to shikenan. Aka yi magana, suka ɗauki akan suka bashi, ya tura musu kuɗi. Na ce to ku turo man da telan.
Suka bawa?
Suka ba shi Safayanu Dogara, shi ne kwastan ɗin. Da suka tura mashi kuɗi, ya ce su turo man da telan da suka tura mashi. Sai shi kwastan ɗin ya kira ni ya ce to Isa ka fa sun sa wannan kuɗi. Na ce to yaushe kaya zai fita? Ya ce ma ya so a haɗa ne, in aka yi adadin da ake so sai a fitar da kaya. Na ce bai to shi kenan.
Nawa aka sami?
Lokacin an fara samun shi 1,600,000 a wancan lokaci da farkon.
Wasu irin motoci ne?
Scrap ne, akwai Golf, akwai Sharon, akwai wata Passat haka.
Ci gaba.
Shi kenan da aka samu shi, na ce mai to mutanen sun fara damuna tunda ka ce nan da sati ɗaya ne. Ya ce wanda in kwantar da hankali na, wannan abu ba mai matsala ba ne. Zuwa can muka ƙara ɗaukan wasu daga Sawa, ya zo ya same ni, na je na kai mashi, na ce to ranka daɗe ga wannan. Ya ce to shi mutanen da nake kawowa in dinga kiran shi a waya ina mashi bayanin cewa ga lokacin da za su zo. Na ce to shikenan ba matsala. Muka zauna, suka ɗauke su suka shiga da shi wannan. Ni ina cikin moto, saitin ofis ɗin ogansu yake tsayawa da ni a cikin moto, su sauka.
Amma custom office ne da gaske?
A custom office ne na Kabala.
A ina?
A Kabala ne a Kaduna.
Ci gaba.
Shikenan suka je suka dawo suka gama suka dudduba motoci, aka ce masu wani ma ya je zai ƙara buɗewa, yayi wani babban kwastan ya yi mataka mai tsawa, ya ce a ai Dogara ne ya aiko mu. Ya ce a to tunda Dogara ne ku yi ku fita. Sai na ƙara samun cewa yayi abin nan da gaske ne, sai suka fito suka dawo. An yi bi kenan. Na ce to kaga wannan bin ya kamata ka ɗiba man lokaci.
A na biyun kuɗi nawa aka tura?
A na biyun shi an sai da farko Golf suka siya, suka tura kuɗi, suka zo suka su wa'innan ɗin da wannan ɗan saboda shi kuma ya zo ya sai wata mota 400,000, irin Hummer bus ɗin nan, ya siya ta 400,000. Sai na ga a da ya zo da hoton, sai na ga hoton da aka siyar a wancan mutanen, sai na ƙara ganin ta, na ce mashi ka gani ban da kafan da zan je, ya aka yi na ga wannan? Ya ce ba ita ba ne. Sai na ƙyale shi. An samu kamar sati 2 Sai na ce mai to ya kamata a fara na wa'annan farko a fitar da nasu kan a zo mu ci gaba. Ya ce mun kar ka samu damuwa. Ya ƙara biyo ni gida, ya zo da safe ya ɗauke na motan shi, muka wuto Kaduna. Muka zo muka ɗauki wayansu a Maraba suka je suka siya. Muka ƙara ɗaukan wayansu suka je suka siya. Kai daga ƙarshe dai sai in ga motan da aka siyar. Sai da aka je ƙarshe na ga motan da aka siyar duk hotunan da yake wajena sai na ga an ƙara siyar ma wasu. Sai na ce gaskiya fa ni abin na fara tsoro, sai na ja layi daga nan. Na ce to ya gaya min wani rana zai fitar man da kaya. Tun 2022 ya kamata kayan ya fita, bai fita ba.
Har zuwa yau.
Eh, yawwa, bai fita ba. Sai ya samu wani date, ya ce in je yi court affidavit na wannan kayan da na siya, amma sai na yi attach da wani kamfani nawa, saboda su kusan ba su siyar ma anyhow kaya, dole sai kai kamfani ne sannan za a yi attach da wannan certificate ɗin kamfanin a zo a siyar maka da kaya. Na ce to shikenan. Je na samu wani gaya mai, ya ce kaji kaji kaji. Ya ce to ai wannan harka alkhairi ne. Muka je muka attach da ya bani certificate na ne photocopy da wannan takarda na kotu na haɗa mashi na bashi. Ya ce man to ranan kaza zai fitar mana kana, Asabar kenan. Ni shirya Asabar da sassafe na je na gidan kwastan ɗin, na ga ba kowa. Sai na tambaya yaran gidan kwastan, na ce a ya ake ciki? Sai suka ce ma ai ba wannan maganan. Sai ɗaya daga cikin yaran, na ce to Allah ka taimaken. Sai ya bani lamban wani ogan, sai na kira shi. Yana tambaye ni ranka daɗe, wani yaron ka ne kaji kaji, ce shi bai san da wannan maganan ba. Hankali na ya tashi. Daga nan na ƙara dawowa. To ashe akwai wani sojoji da ya cuce su, su ma sojoji. Sai na ƙara dawowa, sai sojojin suka kira ni a waya cewa wannan fa abin 419 ne, amma sun kama shi jiya Friday ya gudu. Sai na ce musu to ku yi ma alƙawari ni zan yi yanda za a kama shi yanzu, amma ku tabbatar kuɗi na zai fita. Sai suka ce mun sun yarda. Na zo nan kamfanin fate, suka sa motan su, na ce su kashe ma rediyo, suka kashe. Na ce su yi man tafin gilas, suka yi. Na kunna waya na, na sa recording a lokacin muna magana da shi. Na ce to ga wani na ya ƙara zuwa ya sai wata motan ya ba da miliyan 2, ka zo ka karɓa. Sai ya ce man to gashi nan zuwa. Zuwa can an sami minti bai ce an kai mai Zariya. Na ce ba zan je ba. Ranar na kai maka miliyan 1.400 baka bani transfer ba, kuma yanzu an ƙwace kuɗin na hanya, kuɗi ba nawa ba, ya zan yi tunda ka gani ba kafa nake da shi ba. Sai ce in jira shi zai zo. Na jira shi, na jira shi, na ce to ai kuma yau ka ce zaka fitar da kayana ƙarfe 11, gashi kuma 11 ta yi, to wanne yanzu za a yi a ciki? Sai ya ce man kwantar da hankali na, ba ya ce man yau kayana zai fita ba. Zuwa can kawai sai gashi yana zuwa, ya kira na waya. Ya ce to ka zo wani guri ka same ni inda muke haɗuwa da shi a nan lamban zango. Dama duk wanda suka ban kuɗi na yi connecting ɗin suna kikkira su, amma na ce ka zo wanda nake. Wannan sojoji da muka zo da su sai na ɓoye motan su a jikin wani masallaci. Dama mafitin suka zawo, suka zo suka tsaya. Ɗaya ya tsaya daga baya, ɗaya ya tsaya daga can. To akwai wani ana ce mai Bashir. Sai na ce mai to in ya sauka ka shiga wancan ɗakin garejin da ake gyaran mashin, ka duba cewa kamar za ka ɗauko kuɗin saboda kai an kare ya gudu. Sai ya ce man to. Yana zuwa ya ce na kuɗi. Ina ce a ka faka mana, kai ka ce a yi tsayawa a highway bai da daɗi, ka faka nan. Sai ya faka. Yana fakawa sai na ce Bashir ɗauko kuɗi. To da ni haka shi zaman sojan na nima shi alaɗin da zan nuna mashi yadda zai yi. Da na da juya kaina haka kawai sojan ya zo da gudu, suka riƙe shi a gurin, suka fara dukan shi. Ya ciro wuƙa zai burma mashi. Sai na ce mashi ranka ya daɗe, kar ka haka, in ka kashe shi yanzu ba maganan kuɗin mu za a yi ba, maganan kisa ne. Sai ya ƙyale shi. Ana nan dai ala sila dambe, sai na hangi direban su, da direban da ya kawo shi kwastan ɗin yana so ya gudu. Sai na a ma ɗaya alert shi sojan, sai ya kamo direban ya suka riƙe shi. Muna kan wannan kayakan sai ga wani soja ana ce mashi Ibrahim na Matris. Sai ya ce man to babban yaya me ya faru? Ya ce ranka ya kaji kaji. Ce to in yaran garin ku suka san wannan problem ɗin za su iya kashe shi a nan, kaga kes zai juya. Na ce mai to shikenan, wani taimako za ka yi mun? Sai ya ce in shiga mota kawai. Muka iya shiga mota, ya ja mu ya kai mu can Matris. Ya je mu wannan sojoji bayani, suka yi interview ɗin shi. Sai suka ce mashi kai ka rasa wanda zaka cuta sai wannan wanda bai da kafa. Sai ogan sojojin ya ce su karyo sanduna su buge shi. Har sun karyo, ɗaya yana mazari haka zai buge shi. Sai kuma ɗayan ya ce ka yi haƙuri, ƙyale shi kawai, ya ci albarkacin uniform. Amma mutanen da suka taru a bakin girkan wanda ya shigo, in suka shigo ransu zai ɓaci, shi ba da su yake yi ba. Ni dai da aka cuta ya ɗauki kuɗi na ya bani su, za su sake su je can su ƙarata. Alana alana sai ma lauyoyin shi test cewa sojoji sun kama shi ga suna cin zarafin shi a gurin. Lauyoyin suka zo suka fara faɗa, ya za ya ije ofisa a ƙasa, mu ga muna zazzauna akan abin zama. Sai ce sai babban sojan ya ce ku tambaye shi me ya yi da aka yi mishi.
Shikenan ya Safiyanu ya fara masa bayani, suka ce to ai kai ba ka haka ka gaya mana ba, ka nuna mana cewa sojoji ne suka kama ka suna cin zarafin ka, baka ce ga abin da kai ba. Safiyanu ya zaka yi haka? Duk abin da kake yi sai ka zo ka cuci wannan bawan Allah, ka nemi kuɗin shi ka bashi. Nan dai aka dinga rigima, su wanda suka ban kuɗi suna waje in fito su riƙe ni. Zuwa can aka yi kaya kaya, yan uwan suka zo suka ce za su sai da wani fili nasu miliyan 11 a ɗauki kuɗi na a bani. Sai na ce to ni ban yadda ba, a zo a tafi Zaria, a je ga lauya, a sa shaidu su sa hannu su zauna a tabbatar cewa wannan fili in an sai za a ɗauki kuɗi na ne a bani. To daga ƙarshe muna zuwa Zaria kawai sai kuma abin ya juye. Ni da nake so in yi complain a station ɗin kawai wanda suka ba da kuɗi kawai suka riga ni, da yake ni ba zan iya sauka ba, suka je suka ce ai ni da ni aka haɗa baki aka cuce su, saboda haka sai an ba su kuɗin su. To akwai wani ma'aikacin police ana ce mishi Bello za ya fito, ai da ni ne na je operation wallahi sai na harbe ka, me ya amfanin ka, ba ka da kafa an haɗa kai kala cutar mutane. Na ce mai ranka daɗe ba haka ake shari'a ba, babban kai ma'aikaci ka tsaya ni ka bincike ni, kuma wanda nake zargi a kan shi ka kira shi, ga ni gashi ka tambaye shi, za ka koya ma aiki ne? Na ce ba koya maka aiki zan yi ba, amma kana tozarta ni ne abin da kake yi. Har ma a cikin su wani tusa ya ji haushi ya ce kai me kake abu kala abu na wasa, kuma yana so ya zama shirme. Ya ce in kwatar da hankali na, gaskiya na zai fitar da ni. Suka ɗauke ni suka saka ni a cell suka kulle ni. Ni ina in sun zo zan ce fa a je a kawo kwastam abin da na faɗa.
Yi haƙuri da Allah, waye suka kulle ka?
Police a area command na Zaria.
Ci gaba.
Da suka kulle ni na ce musu ni a zo a kawo kwastam a zo da shi gani gashi, in dai aka tambaye shi ya ce abin da nake na bashi kuɗin da na bashi ba haka ba ne, to duk hukuncin da aka tana za a yi mun. Ai za su kawo shi. Nan na kwana na wuni, na ƙara kwana na wuni. Sannan suka fito da ni suka interview ɗina, na gaya musu yanda na yi na kama su. Ya suke tambaya na wai kai kayi aikin police ne? Ina ce musu ni ba aikin police da na yi, mafita na nake nema saboda kuɗin nan ba nawa ba ne. Ga masu kuɗin nan suna so su yi man illa za su kashe ni. Shikenan police suka ce an yi beli ɗina, aka ce in ba da 500,000. Na ce ai ba kashe mutum na yi ba, ina zan ga 500,000?
Ku tafa mishi. Ka ce mishi.
Na ce ni ban kashe mutum ba, ya za a yi ga 500,000 in baku? Ala dai kaya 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 dai aka dawo 100,000, aka dawo 150,000. Aka ce nawa ne account ɗina? Na ce ni account ɗina ba kuɗi. Na fito musu da wayan, na nuna musu alert da ke ciki naira 250 ne. Kaga ma shegen ma kun je kun ɓoye kuɗin za ku raba. Ne ɗaya ɗan sanda ya zo, malam gurgu ka tsaya ka lura ka ba mu naira miliyan 7 wannan kes ta mutu. Na ce mashi ranka ya daɗe, in ni na ci wannan kuɗin wallahi tallahi sai dai kuɗin nan mu ƙarar da shi a cikin wajen shari'a, amma kai baka isa ka ce ni ne zan ɗauki kuɗin baka fitar da ni, tunda kai ba kotu ba ne, kai ba alƙali ba ne. Ka ji ko wannan gurgun ya cika taurin kai, ba zai ba da kuɗin ba. Suka juya suka tafi. Ya ɗauko sanda wata gora haka da bulala ya zo, to ka sani in na je ne maka tambayoyi baka bani amsa ba, ni duka nake ma har kashewa nake. Na ce to Allah yana sama yana kallon mai gaskiya, duk abin da za ka yi ka yi, amma ni na dogara ga Allah. Da aka fito da ni aka zo aka mai interview, din na gaya masa da yanda ne na ka, to da mun kai kaza kaza. Shikenan na fita na jan masu wanda suka kawo korafi daga baya suka ce to ai tsare na a gurin ba shine zai kawo mafita ba. Su ma gaskiya yanzu a dai banni in je in ci gaba da nemo masu kuɗin su. Aka sake ni, aka ce zan kawo 500,000 in fara ijiwa da fazil. Na je dai ne buga buga na ne yawo na dai ban samu ko sile ba. Duk yayin kuma da police suka kira ni zan je, duk yayin da police suka kira ni zan je. Muka bar nan Zaria. Na dawo gida, da na dawo gida.
An yi belin naka da kuɗi?
Eh, an yi belin ɗina 130,000.
Nawa? Ci gaba.
Da na dawo gida na zo na samu wani bala, na ce ka ji abin da ya faru ni. Ya ce min kai to yanzu ya za ka yi ka gudu Legas? Na ce ba zan gudu Legas ba, in na gudu Legas ba ni da gaskiya. Ya za a yi kayan mutane na hannuna ni in zo in gudu Legas? To in na je Legas in ce masa mene? Hankali na ba zai kwanta ba saboda za a biyo ni a ce da daman na san da abin. Na haƙura shekara na 3, wallahi akwai ranar sai da aka ya kwana 50 ba abinci a gida. Wallahi tallahi kwana 50 kuma yara da an kore su a makaranta.
Ka yi haƙuri.
Yara da an kore su a makaranta.
Ka yi haƙuri. Yi haƙuri.
Dakata tukuna.
Ka yi haƙuri.
Yi haƙuri. Yi haƙuri, yi haƙuri. Kar ka yi magana tukuna, kaɗan dakata.
Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Haka ne fa abin yake. Mai rauni ko wanda bai da shi, ko wanda bai da wanda ya tsaya mai, ko wanda bai da wanda ya san wani, kullum a wahala yake a ƙasar nan. Wanda bari in muku wani misali. Yau kai ne kake gida tare da iyayenka guda biyu. Da mahaifiyarka da mahaifinka duka kana tare da su, suna raye kana ganin su. Sai ka shiga matsala. Ko da matsalar ta kai yaya ne, kai ne kake da laifi. Duk sanda suka tashi suka farka ko sanda suka kwanta za su yi bacci, wasu ba ma sa iya bacci. Da baƙin cikin abin suke kwana. Shi yasa da yawa za ka ga masu yawancin shekaru a ƙasar nan wanda ba su da kowa, ba su da komai, ba wanda zai tsaya musu, suna fama da ciwon hawan jini. Saboda su sun riga sun ga rayuwar da kai baka gani ba. Shi ne yasa duk yana ba da labarin bai kawo inda ya yi kuka ba sai da ya zo kan iyalan shi, saboda ya san yadda yake jin sa a cikin ran shi.
Ƙwarai kuwa.
'Ya'yan shi aka kora a makaranta sai ya ji zafin abin. Shi yasa a koda wani lokaci iyaye ya kamata a dinga ba su martaba ne da daraja na musamman.
Gaskiya ne.
A kan damuwanmu har bacci suna kasai. Tun da ya fara har inda aka ci mutuncin shi a police station bai yi kuka ba aiko? Amma da ya zo nan fa, to ka daraja iyayenka, ka martaba su, ka san mutuncinsu. Ci gaba.
Shikenan daga baya sauran wanda suke Maraba ɗin nan ya sa ƙara dawowa. Salani ma na za su kama ni. Sai na ce eh shi wani ana ce mashi Mai Doki, wani police a nan Maraban Jos. Sai ya kira ni a waya ya ce min in zo Alani mana. Na ce mai ranka ya daɗe, ni ban da ƙafa. Yanzu dare ya yi ƙarfe 5 in taso a mota zuwa Maraban Jos, ya zan yi na sauka? Sai ya ce saura ka gudu. Na ce wallahi ni ba zan gudu ba, zan zo. Shikenan daga baya gari ya waye ƙarfe 8 ya ce yana nema na. Ƙarfe 8 ɗin na yi na je. Ina zuwa station ɗin. Dama ina tafiya da takarduna complete, na nuna musu na ce ku duba ku gani. Ga wanda na tura mashi alert, wannan receipt ɗin, ga wanda muka yi da na bashi hannu da hannu. DPO ya ce sam ba zai duba takardan ba. Ai ni munafuki ne, kuɗi na guri na. Na ce mai ranka ya daɗe, kai fa babba ne. Dukkan mutanen da suke gurin nan suna ƙarƙashin ka ne. Ya kamata ka saurare ni. Shi sam kawai tafi mun bashi guri a je a kulle ni. Sai aka turo wata police ana ce mata Blessing. Ki je ki kulle shi. Sai ta zo ta kalle ni ina zaune a kan kanta ɗin. Kai, sai ta kama kuka. Sai ta ce gaskiya ita ba za ta iya kulle ni ba. Sai dai shi ya zo da kanshi ya kulle ni in zai kulle ni. Amma ita gaskiya ba za ta kulle ni.
Ta ce?
Eh, ita wannan.
Ya sunanta?
Blessing.
Ku tafa mata.
Ta ce me zan kulle a nan? Ka zauna a bayan kanta. Na zauna a bayan kanta, to akwai wani yaro da yake aiki. Ana ce mashi Ezar, shi ma police ɗin ne. Ya ce min babban yaya, gaskiya mu ba za mu iya cin mutuncin ka ba. Ka yi haƙuri, in ogan mu ya tafi za mu baka magurin da za ka kwanta.
Shi ma ku tafa mishi.
Shikenan aka zo gari ya waye suka bani wajen kwanciya da daddare, ba kowa, ni kaɗai na kwanta a wannan abun nan ɗin. Amma shi yaron duk abin da zai ya siya ma abinci na ci ne komi. Gari ya waye ya ce to ya za a yi beli na? Na ce ni fa ban da kuɗi. Aka buga aka buga, na ce ban da kuɗi. To in kira iyaye na mana. Na ce to ni maman mu so biyu tana yanke jiki tana faɗi saboda tana da hawan jini. Da ta ji an ce za a zo a kama ni. Shikenan sai ta faɗi, na daina gaya mata. In zan tafi, in zan tafi in ce mata zan je anguwa. Zan je anguwa ne. Ta ce mun, ita ce mun ba ka zo ka gaya mun gaskiya ko? In ce mata wallahi ba ku. Ita ce to Allah ya dawo min da kai lafiya. In tafi ita ta dinga shiga da fita take ba su abinci. Ni a lokacin da ya kamata in taimaka mata ban taimaka mata.
Ɗan dakata kar ka yi magana. Ka ji? Ka yi haƙuri. In kana kuka ba wanda zai gane abin da kake.
Ka yi haƙuri.
Za a bi maka hakkinka saboda haka ka yi ka yi magana mutane su ji.
Ka yi haƙuri da zafi amma ka yi haƙuri.
Ka ji?
Ka ga abin da tunani yana zaɓuna a raina.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Ɗan dakata sai ka ɗan.
Ka yi haƙuri.
In ba ka yi bayani da kyau ba, ba yadda za a taimaka ma. In kana kuka ba wanda zai gane abin da kake faɗa. Ka ji?
Mommy police, a kawo mishi ruwa. Bari in ka sha ruwa sai ka ci gaba. A ba babanmu coach abin magana.
Ɗan hajiya,
Na'am.
wato muna cikin babban tashin hankali. Yanzu saboda Allah mutum ya dubi bawan Allah nan ya zalunce shi, shi aka zalunta, amma saboda yanayin yadda yake ciki aka zo aka juya magana, shi ake kullewa. Babban matsalar da muke samu shine hukumar tsaro, hukumar shari'a, ba jami'an tsaro ba akan makalla.
Jami'in.
Hukumar shari'a ita ce yanzu babban matsalar mu. Me yasa na faɗa haka? Mutum ne zai cuce ka, zai yi sauri zai je kotu, zai je sai a bashi takarda wai sai a ce wai kar ka kama shi, kuma shi ne ya cuce ka. Yanzu gashi na wannan bawan Allah shi ake ta kullewa.
Ayar tambaya ne.
Waɗanda suka zalunce shi suna nan suna yawo. Kuma ma babban abin haushin shine wanda ya san shari'a, wato jami'in tsaro ne ya cuce shi. Saboda Allah.
A tafa wa babanmu coach.
Na haji ana son tambaye shi wani abu. Tambayar da nake so ne masa ita ce, ya ce da za a belinsa
Ai, ya Sheikh, kafin mu mai tambayoyi, na so ya ƙarasa duka maganar da ya ɗauko bayanan sannan sai mu kai ga tambayoyi.
ya ba 130,000 nake son tambaya. Eh. Ok to.
Amma ka ga maganar da babanmu coach ya yi yanzun nan tana da matuƙar muhimmanci.
Eh.
Shari'a a ƙasar nan sai a hankali. In ba dan da guri irin wannan ba yanzu. Yanzu, Sheikh, idan muka ƙirga wa'inda shari'a a cikin nan ɗakin shirye-shiryen kawai wa'inda shari'a ce ta jefa su a matsalolin da ya kawo su nan. Na nan kawai za ka ga rabi da kwatansu duka.
Mm. Haka ne.
Hukunci ne na shari'a da ta jefa su a cikin halin da suke ciki. Yau an wayi gari da gaskiyanka da komai kai za ka zama mara gaskiya. Yau an wayi gari da mutuncinka da komai za a zubar maka da mutuncin. Yau an wayi gari da mutuncinka da kimarka ba su da amfani a inda ake da wani abu da ya fi naka, ma'ana abin duniya da ba su wuce kuɗi ba, ko kuma gadarar ina da wani wanda jami'in tsaro ne ko kuma mai shari'a. To, fata da addu'an da za mu masu shi ne, idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah ya saurin ɗauke mana su. Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Allah cikin gaggawa ka ɗauke mana su, mu huta, su ma su je can su tarar da abin da suke aikatawa. Ci gaba.
Shikenan daga baya in na ce mata zan tafi, ta ce ma Allah ya dawo da kai lafiya. Na tafi. Na je muka gama nan aka beli na a nan, shi ma wani ya ce zai ba da rancen 20,000 a beli na. Na ce ko ka ba da rance ni bani da kuɗi. Ya ce to shikenan. A fito da ni. Suka ɗauki 20,000 suka bayar. Sai na ce ma mai doki ni fa ban da kuɗin mota. Kaga tun jiya nake nan gurin. Kai ka cika fitina. Ya za a yi bayan an belin ka ma sai ka sa mana ido a kuɗi. Na ce to ni ban da kuɗin mota. Sai aka ɗauki, sai ya cire 1,700 a kuɗin da aka ba da rance ya ban. Sai na shiga mota. Wani ana ce mai Kabiru da ya ɗauke ni ya tsallaka da ni Express. Ya sa ɗan shi ya goya ni ya je saka ni a wata bus. Ya ce in tafi gida. Na je na dawo ta ce ka ce min ba gurin za ka je ba. Na ce inna ni ba na so ina gaya miki ki kwantar da hankalin ki. To shikenan. Ni abin da nake so tsakanina da ke ki dinga min addu'a. Na gaje sun matsa min lamba na rasa yadda zan yi. Sai na tashi.
Sai shi wannan ɗan soban da ya sai wata bus ɗin sai ya ce man bari ya kai ni fadan Sarkin Zazzau. A bara kenan da ya ɗauke ni ya kai ni fadan Sarkin Zazzau. Ya je ya samu Ciroma mai magana da yawun sarki, ya ce ga wannan bawan Allah, kaji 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 cutar shi aka yi. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce wannan bawan Allah za a cuce shi, ya aka yi haka? Na ce to wallahi ranka ya daɗe, ka gani kullum suna bibiya na ne. Wani lokacin ma ban kwana a gida. Ya ce to ka yi haƙuri, za mu san matakin da za a yi. Suka yi rubuce rubucen shi, ya ce in dawo. To lokacin da ya saka kamata magana da sarki sai ya tafi Saudiya. Da na ƙara koma ya ce sarki ya riga ya tafi Saudiya, amma ya haƙuri shi zai handling case ɗin. Ya ce to shi kenan. An samu kamar sati 2 sai na roƙi wani, ce dan Allah ka taimake ni da kuɗin mota. Ya ce habawa da ni mashin ɗina ma zan ɗauke kan kai. Ya ɗauke na mashin ɗin ya tafi da ni. Ya kai ni har cikin fadan. Da dama shi Ciroma ya masa bayani in dai na zo a daina sauke na waje tunda ba zan iya tafiya ba. Wannan step ne haka, amma a haka ake gangara da mashin ɗin a kai ni ofis ɗin shi. Ala kai ni sai ya ce to akwai wani magana da suka yi jiya da wani kawun shi. Daman kawun nashi da aka kulle shi kwastan na EFCC, shi ya je ya beli shi. Sai ya ce min to bari in kira shi. Da ya kira kawun nashi, assistant commissioner of police ne a nan shi yake. Da ya kira kawun nashi sai ya ce ga ɗan uwana an cuce shi, ka taimake ni. Shi Ciroma yana cewa ranka ya daɗe, shi ma wancan police ɗin yana ce mu Ciroma ranka ya daɗe. Ya ce to case ɗin na wannan kwastan ɗin da yawa, ka yi haƙuri, za mu yi ƙoƙari in muka gama biyan wasu sai a zo a biya na wajen naka. Ya ce to. Na ƙara koma ba daɗe ba, ya kira shi bai ɗaga ba. Muka ƙara koma ya kira shi, tun ina zuwa ina zuwa, ina ga kamar shi ma dai ina ɗan takura mai, sai na daina zuwa, sai na haƙura. To muna nan bayan kaman wata 2 sai wani ɗan Zaria shi ma da kuɗin shi sai fa ya riƙo ta yana bai kuɗin shi. Na rasa yadda zan yi. Sai a ce gashi nan da 'yan sanda sun zo za su kama ni. Sai na ce to bari in je Katsina, zan je wajen wani wanda muka zauna da shi a Lega, abokina ne, zai taimaken ko da bashin wani abu ne ya bani in fara rage maka. Sai ya ce ai ba a biyan bashi da bashi. Na ce to ai ba kai zaka bayar ba, kai dai tunda kana son ba kuɗin ka zan baka. Kai da na je Katsinan nan yana ganin da ne sati 3 sai dai in dinga kwana a bus stop. Ina kwana nan, kwana nan, kwana nan, kwana na rasa yanda zan yi. Na ce kai, kullum ne sallah zan roki Allah, Allah kar ka kashe ni sai na biya bayan Allah nan kuɗin su. Allah kar ka kashe ni sai na biya bayan Allah kuɗin su. Zuwa can sai na ina ta ni ai na taɓa ganin ala shirin nan ma tun ba a yi da Hausa. Sai na ce to ai kuwa wannan gida mai albarka in Allah ya sa in dai na zo nan gurin za a share min kuka na. Shikenan da na dawo daga wannan gudun, muna nan muna nan muna nan muna nan muna nan, sai wata ran ɗin shi kwastan ɗin ya kira ni a waya. Ka sa an kama ni an kai ni EFCC kwana na 74. Na ce ranka daɗe, dan girman Allah ka yi haƙuri ka taimake ni ka ba da kuɗin na ba mutanen nan kuɗin su. Sai ya ce to mu shirya yadda za a yi ya fara biyan kuɗin. Sai na ce mai to ni ba zan baka kuɗi a account ɗina ba, kamar yadda aka kai ni station to ka zo station ɗin ka bayar a rubuta. Ya ce man to. Tun daga nan shi ma ban ƙara jin ɗuriyar shi ba. Sai ya zo ya ƙara kira na, ai na je na yi report a gidan kwastan mu, yaran da aka sa su su kama shi su sun kira sun gaya mashi. Saboda haka duk abin da nake yi ala karin shi ala gama. Na ce ai ni dama ina so ka san ina yi ne saboda ba haƙƙi na ba ne, dole in iya bakin ƙoƙarin da zan yi. Kai abin da ya zo ya ci tara in yi nan in yi nan dai har na zo kawai daga ƙarshe dai na zo na janye kawai na haƙura na bar ma Allah komai. Duk wanda ya ce yana son gani na in gungura in je, wanda ba zan iya zuwa ba in samu wanda zai taimaka min da kuɗin moto. Dan jarin da nake juyawa a Legas ɗin dai ya ƙare a kes, inda daman ba wani kuɗi ne mai yawa ba. Amma haka dai ni tunda ba na son in yi bara ina manage rayuwar haka ba ruwana da kowa. In ka zo ina zaune ina sana'a ka ce gashi ban roƙe ka ba, amma ni dai ba zan roƙe ka ba, za ka zo ka sai kayana ka tafi. Wannan suka ƙare. Haka za a kori wannan yara dai da sauransu.
Me kake saidawa?
Ina sai da irin azurfa ɗin nan ne da recharge card.
A Lagos?
Eh, a nan Murtala Muhammed ba.
Kuma ba bara kake yi ba?
Na nan nake sai da kayana a gurin.
Ku tafa mishi. Kun dai ga bai kashe zuciyar shi ba, kuma har yanzu bai kashe zuciyar shi ba. Wanda yake da lalurar ma da bata kai tashi ba, yana can ya kashe zuciyar shi, tana can ta kashe zuciyarta. Bara suke yi. Amma sai gashi an samu mai buƙata ta musamman wanda duka ƙafafu biyun ba su takuwa, kuma bai kashe zuciyar shi ba, amma kuma an samu yana aiki har yanzu, yana aikin custom.
Yana aiki, amma daga baya da na ƙara koma gidan kwastan na Kabala sai na ji an ce an yi posting ɗin shi. Na yi kuma su gama ba su gama.
Amma dai yana aiki.
Yana yi.
Kuma ka san sunan shi?
Eh, Safiyanu.
Ya sunan shi?
Sunan shi Safiyanu Dogara.
Lokacin a wani custom office ka san shi a Kaduna?
A nan gidan kwastan na Kabala ne.
Kabala.
Eh.
Ba mu nambar wayar shi. Sannan a ba mu babanmu coach, karanto mun nambar. Sannan sai a ba ma malam. Ok, akwai abin magana a jikin malam, ya ce zai mai tambayoyi. Ni ma akwai tambayoyin da zan maka.
Musamman.
Wane sunan shi kace?
Safiyanu Dogara.
Safiyanu Dogara.
Eh.
Ɗan custom.
Dan Hajiya.
Na'am.
Nambar sa.
Na'am.
09.
09.
13.
13.
42.
42.
76.
76.
24.
24. Ita ce lambar.
Ya kai namba?
Ba ta kai ba.
Ba ta kai ba?
Eh.
Ina zuwa bari in sake. 09.
09.
13.
13.
42.
42.
76.
76.
Na'am.
12.
12.
4.
4.
Na'am.
Bari in karanto maka 091.
Na'am.
Na'am.
34.
Na'am.
27.
Na'am.
61.
Na'am.
24.
Na'am.
Bari mu kira shi. Sunan shi kace?
Safiyanu Dogara.
Safiyanu Dogara.
MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
Yaushe rabon da ka kira shi akan wannan lambar?
Ai tun da aka yi wannan kes ɗin daga baya lambar ba ta tafiya.
Tun da aka yi wannan.
Eh.
Wayannan sauran nambobin nawa ne ne?
Shi na Ciroma ne wanda ya kira kawun shi kwastan ɗin.
You have dialed is currently switched off. Please try again later.
Lambar shi guda ɗaya kake da shi?
Eh.
Bari mu ƙara kira a karo na uku, zai iya zama network ne.
Is currently switched off. Please try again later.
Kashe ne. Safiyanu Dogara, jami'in custom a Kaduna.
Eh. Ƙwarai kuwa. Eh.
A wane ofis ka san shi a shekara ta nawa?
2000 2022.
20 22.
22. Eh, ƙarshen shekaran muka fara.
A wane ofishi a Kaduna?
Kabala, gidan kwastan na Kabala.
Gidan custom. Ofishin custom.
Eh, ofishin kwastam na Eh.
Ofishin custom na Kabala. Ka san gidan shi?
Dan shika ne, dan tafi dan shika ne.
Ya aka yi kuka haɗu da shi?
Ni Shamsin shi ya haɗa ni da shi, ni kwastan ma ban san shi ba.
Shamsu yana ina?
Shamsin shi yana, shi ma dan shikan ne.
Shika da ke gaban Zaria?
Eh.
Ina nambar Shamsu?
Ina nan.
Wanne ne namba?
Shi ne mai ɗaya ɗaya a tsakiyar nan, ɗaya ɗaya guda uku.
Ok.
Da ɗaya guda huɗu.
Uku.
Guda uku.
Shi Shamsu tun daga faruwan wannan abin zuwa yanzu wani abu ya taɓuka?
Gaskiya ba abin da ya taɓuka. Duk da ƙarshe ma ina neman shi sai ya dinga ce min abin da ya kawo ma bai dame shi ba shine Wancan police na Lagos sai ya ce to tun da haka ne in sa a kama Shamsin.
To tare suke. Eh. Tare suke. Tare suka ci kuɗinka.
Abin da ya ce min kenan.
A ba mu nambar shi mu kira shi, shi Shamsu. Ko Shamsiya ne, ba mu nambar.
080.
080.
30.
Na'am.
30.
81.
81.
11.
11.
10.
10.
8.
Eh, kamar nambar yayi yawa.
Ya yi yawa?
Ɗayan guda uku ne.
Ok, ɗayan guda uku ne.
Ɗaya ɗaya ɗin guda uku.
To bari in karanto maka.
Ɗaya ɗaya guda uku. Eh, kira nan.
080.
Na'am.
30.
Na'am.
81.
Na'am.
11.
Na'am.
08.
Haka.
Shamsu ko?
Shamsun Bello.
Line busy. Ko wayar a kashe ne? Mommy Police, ba malam nambar ya kin rubuta?
Na'am, na rubuta.
Ba malam nambar ya gwada da wayar shi.
Na'am malam, ga namba.
Namban Shamsu ɗin ku?
Eh.
Na. 080.
Na'am.
30.
Na'am.
81.
Na'am.
11.
Na'am.
08.
Na'am.
Shine namban Shamsu.
To.
Ya yi ko a ƙara faɗa, malam?
A na ɗauka yi.
Na'am.
Na kuma kira ma kenan.
Ba ta shiga ba?
Ba ta shiga ba. A tambayar da nake so ne maka, bawan Allah, ita ce wancan kuɗi 130,000 da aka karɓa a hannunka kafin a belinka.
Na.
Kuɗin menene wannan kuɗin?
Kuɗin beli ne.
Ajiya ne ko kuma an ba su ne sun cinye? Ban gane kuɗin beli ba.
Shi sun ce ba za su sake ni ba ne an ba da wannan kuɗin.
Sai an ba da wannan kuɗin a sake ka a matsayin beli.
Eh.
Kuma ana rubuta a police station "Beli is free."
Bail is free.
Ko?
Dan lokacin ma da na ce wanda kuɗi, sai da suka ɗauke ni suka yi barazanan koma da ni, ce to su koma da ni. Ni na kaddara da abin da ya faru shikenan, ni ba ni da wannan kuɗin da suka kiraye su.
A wani police station ɗin aka yi wannan abu?
Area command na Zaria.
Na ina?
Zaria, Sabon Gari.
Ka san sunan area commander?
Eh, ni dai area command.
IPO fa?
Shi wanda da ya case ina.
Eh.
Akwai Bado, akwai Billoza.
Bado ai ba sunan mutum ba ne.
To ni abin da ya ga mani wani dan Igala ne shi ne.
Kana da nambar shi?
Eh, akwai lamban shi amma yana can cikin waya ne.
A karɓo.
Kuma in ka gan shi za ka iya gane shi?
Haba, tun yaushe ma.
Ai, akwai
Dukansu biyu Momi Police da ya faɗi sunansu, a karɓo nambobinsu a kawo.
Bulldozer.
Babanmu coach.
Na'am.
Akwai jajirtaccen ɗan sanda a jihar Kaduna wanda zai anso mana kuɗaɗen nan.
Insha Allahu.
Mansura, da Allah ku tafa ma PPRO Mansur Hassan. Ya kamata ma mu kira shi mu sanar da shi kafin a kira su.
Kawai.
Ka san akwai wani kuɗi da in ka ci,
Ƙwarai kuwa.
Eh.
gara ka ɗauko ina irin gawayin nan da ake hura ma jirgin ƙasa na da wuta da shi.
Eh.
Gara ka ɗauko shi kana haɗiya, ya fi maka sauƙi da wani kuɗin da za ka ci.
Irin su ne wa'innan.
Irin wannan kuɗin ne ai. Ka san yadda muke karɓo su a ɗan hajiya.
Ni na sani ai. Haba, ko kana so ko ba ka so kenan. Eh.
Bawan Allah, in Allah yarda, da izinin Allah sai an bi ma hakkinka.
Saran kai.
Ta shiga lambar.
Neran ka ɗaya ba zai ciwon kai ba.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Shamsu, barka da yamma.
Barka ka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Suna na Usaini Abdulkadir Dan Hajiya daga gidan rediyon Kwato 'Yancin Al'umma, karrama su da martaba su, wato Human Rights Radio. A cikin shirinmu na Brekete Family nake kiran ka kai tsaye yanzu haka.
Ok.
Eh, akwai wani korafi da wani bawan Allah mai suna Isiyaku Musa ya kawo, wanda ka haɗa shi da wani ɗan kwastam da za su siya motoci a gurin shi, aka gama haɗa mashi kuɗi.
Isiyaku Musa.
A taƙaice, a yanda shi Isiyaku ya faɗa mana.
Ok.
A taƙaice dai an haɗa kuɗaɗe, an yi komai, motoci ba su fito ba, kuma kuɗin shi bai fito ba. Shi ba irin jarabawar da bai gani ba akan wa'innan kuɗaɗe. To kuma ka san ta inda aka hau ta nan ake sauka. Shi ne ya sa muka kira ka don mu ji naka ɓangaren.
To, Isiyaka, Isiyaka.
Kashe mai sarki.
Isiyaka Sarki.
Ok, Sarki, Isiyaka Sarki.
Eh.
Ai, au.
Muna jin ka. Shamsu. Shamsu ya gudu. Ya shaka sake kira mana shi, ya haƙuri ya shaka. Akwai password ne a waya.
Irin taka ce.
Kun ji malam ya ce irin tawa ce, ku tafa wa malam.
Haka wani reference ya faɗa jiya, wayar akwai password.
Shamsu ya gudu.
Ya sa busy, line busy.
Ɗan hajiya, kai ma ka gwada number a wayanka, ni ma zan gwada a wayana.
To in faɗo maka nambar?
Eh.
080.
Na'am.
30.
Na'am.
81.
Na'am.
11.
Na'am.
08.
Na'am.
Ita ce nambar. Nambar Shamsu kenan.
Shi ma lambar ɗan ni ban ma san ko ɗan kwastam ba ne ko ɗan kwartan. Za mu ƙara gwadawa ƙila ta shiga yanzu.
Eh. A ba shi ne wannan babu wannan ne kawai ba.
Ya sunan Isiyaka ko?
Eh, Isiyaku Musa.
Insha Allahu sai kuɗinka sun fito.
In Allah ya yarda.
Har wanda ka ɗauka ka ba ma 'yan sanda aka yi belinka.
Ranka ya daɗe, na gode, Allah ya saka.
Wannan ba ma beli ba ne, belu ne. Ka san shi cire shi ake yi.
Bare kuma ana shan wahala wajen cire.
Yauwa, to a wannan ba za a sha wahala ba wurin cire shi. Muna da wanzamai.
Ita kai.
Wallahi muna da wanzamai. Eh. Wannan ba beli aka yi ba, belu.
Customer, the MTN.
Eh. Mhm. Lambar Shamsu dai ba ta zuwa kuma Shamsu ya gudu. Amma ba komai, za mu ɗauki mataki a kai in Allah ya yarda.
Hello, the person you are.
Assalamu alaikum.
Hello? Salamu alaikum.
Ranka ya daɗe, barka da yamma.
Yau barka da oga, ina wuni?
To lafiya ƙalau, suna na Hussaini Abdulkadir ɗan Hajiya, da ni da kai muna kai tsaye a gidan rediyo da talabijin na Human Rights a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa. Zan so ka gabatar ma mutane da kanka kafin mu ci gaba da magana.
To masha Allahu. A suna na DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
Ku tafa mishi. Shi ne dai wannan ɗan sandan wanda yake yi, yake son yi, kuma yake kirawo al'umma domin ya yi. Sannan shi ne yake kan aiki, yake son aiki, ya sa rigar shi da uniform ɗin shi don ya kare aikin shi, kuma yake kan aikin domin al'umma. Ku ƙara tafa mishi. To kamar yadda muka sanar maka dai, muna kai tsaye a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa yanzu haka.
Gaskiya ne.
Akwai wani bawan Allah Isiyaka da ya kawo mana wani ƙorafi wanda ya tako tun daga garin Kaduna ya zo nan garin Abuja. Muna tare da shi yanzu haka a cikin ɗakinmu na shirye-shirye na garin Abuja.
To masha Allah.
Yanda ya ce akwai wani bawan Allah Shamsu, shi ya haɗa shi da wani jami'in kwastam mai suna wane?
Safiyanu Dogara.
Safiyanu Dogara. Safiyanu Dogara ya ce ya ba shi kuɗi, akwai wasu motoci na kwastam wa'inda zai ba shi ya siya.
To.
Shi ya nuna bai da kuɗi daga farko, amma da ya zauna ya yi tunani, 'yar sana'an da yake zuwa Lagos ne yake yi, shi mutumin ya gani ya tausaya mishi tunda yana da lalura ta musamman, ƙafafun shi ba su takuwa. Ƙila shi ya sa ya tausaya mishi, sai ya sa ya yi tunani ya kawo mutane su dinga siya, shi ma yana samun nashi. Mutane suka gama ba ma wannan jami'in kwastam ɗin kuɗi. Sai babu mota babu kuɗi. Sai da bincike ya zo ya bincike ma sai aka gane cewa ba ma wannan bawan Allahn Isiyaku kaɗai ya damfara ba ta wannan hanyar, akwai wasu har da sojoji a ciki.
To.
Shi wannan bawan Allahn Safiyanu da muke tare da shi, shi ya yi dubara ya kira wannan jami'in kwastam ɗin, ya zo sojojin suka kama shi.
Subhanallah.
Da aka yi ta bincike aka gane duka abin da ya faɗi ya faru, sai sojojin suka miƙa shi hannun hukuma, amma sai aka je aka yi belin shi ya fita. Shi kuma wannan bawan Allahn da ke tare da mu a nan, mutanen da suka haɗa mai kuɗi suka ta kai shi police station ne ina ne, har dai aka zo aka kama wannan bawan Allah aka rufe shi a cell. Bayan wulaƙanci da ya sha aka zo aka yi belin shi naira dubu ɗari da nawa?
30.
Naira 130,000 a Zaria.
To.
Area command.
To a cikin wannan ƙorafin ne da yake karantawa na ce wanda ya kamata mu kira yanzu shine kai, domin za ka yi bincike ka ga su waye suka karɓan mashi naira 130,000 a kan beli.
Wannan haka yake sosai.
Shine dalilin da ya sa muka kira ka muka maka bayani.
To yanzu dai a farko ina godiya kuma na ji daɗi kamar yadda Allah ya taimaka har ya samu fage da ya zo inda zai iya kawo korafin shi aji.
Na'am. Na'am.
A na farko dai wannan 130,000 da aka ansa Allah za a maida mashi abin shi kowa ya.
Ku tafa mishi da Allah.
Na gode, alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Sannan na biyu insha Allahu zan bi kes ɗin sosai personally in ga ina ne ya aka yi shi wancan ya mai matsayin kes ɗin wanda yake a yanzu.
Na'am.
Yaya kes ɗin ma ko da yana kotu me position ɗin da ake ciki a yanzu.
Na'am.
Menene prosecutors ɗin mu suka yi a dangane da shi wannan ɗin.
Ma baya
Shi ma ɗin insha Allahu Kes ɗin ma ko yana in yana kotu za mu bincika mu bi shi a kotu.
Ba ma ya kotu kes ɗin.
Idan kuma yana nan wurinmu ne ma ba a kai kotu ba, kes ɗin ya kwanta ne, za mu tada shi insha Allah.
Wayyo Allah na.
Insha Allah. So da haka in ya dawo Kaduna, idan ya dawo Kaduna, ya zo ya gangaro direct, ko da bai same ni ba, tunda wayata yana iya samu na ya kira ni ko ina busy ko ban ma iya ɗauka ba.
Ku ƙara tafa mishi.
Amma in ya zo nan ofis tun daga ƙarfe 12 nan ofis na, inda ya zo insha Allah ya haƙuri, zai samu gani na ya min jawabi. In Allah ya zai ga yadda za mu yi handling ɗin kes ɗin.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan so ka ƙara gabatar da kanka kafin ka tafi.
Eh, sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
To a nan jihar Kaduna, wacce jan hankali za ka yi wa al'umma na musamman wanda zai amfani al'umma kuma ya ƙare su?
To, ni kullum a jan hankalin da nake ma al'umma, yanzu an shiga wani mummunan yanayi wanda mutane ɓangaren ciniki za ka ga mutum ya zo an kawo kamar irin shi scenario ɗin da ya kawo na yadda za ka zo ka ga kayi kasuwanci da mutum, amma wajen biyan kuɗi ko wajen kaya sai ka ga an zo an samu akasi ba kayan. Sai ga yadda mutum ya shiga gaban ka wurin kuɗi, sai ka ga sai kayi da gaske. To mutane su kasance sun bi a hankali, sun kiyaye, sun bi duk abubuwan da ya kamata, sannan su sa ido. Kada yadda magana yadda babu ita, magana yadda babu ita. Mutane su ji tsoron Allah, mutane su sani cewa ko menene suka yi fa, ko ba nan gobe akwai kiyama. Kuma wannan dan zama ne muka zo yi na dan takadiri. So saboda haka mutane wajibi ne su tsaya su natsu yayin da suke kasuwancin su da abokanan mu'amala su. Harkar kasuwanci yanzu ta canza, wallahi ta canza sosai dan hajiya. Sosai mutane sun tsaya sun sa ido, sun yi roƙi Allah, kuma su ma sun tsara gaskiya shine.
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi, ku tafa.
Hajiya, zan masa wani addu'a guda ɗaya.
To gashi za a maka addu'a a cikin ɗakin shirin namu.
To, na gode sosai.
Allah ya cire masa D ɗin ya bar masa sauran biyun da suka rage.
An ce Allah ya cire D ɗin da ke farkon mukamin ka, sai ya bar maka sauran biyun.
To, amin amin. Na
Da gudu ya ce amin, ku tafa mishi. Mun gode, Allah saka da alkhairi. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A
A gere.
Allah ya gere mana.
Amin.
Amin.
Yallaɓai.
In ka daɗe.
Gaskiya Allah saka mishi.
Kaduna garin gwamna. Eh, kuma insha Allah wurin da za ka dawo nan. Ina ɗan uwanka ɗin nan da kuke tare?
Eh.
Baka ga wani murmushi ne?
Wallahi ina ganin shi sai murmushi.